Nemi kuɗi na, na biya komai da komai tukunna na shirya shi.
Nawa ka biya wurin?
Na biya guri 15,000.
Da me da me aka kawo a wurin kuma?
An kawo kek, an kawo ɗan kayan drinks dai haka.
Wace ce amaryar?
Ango da tun da shi ne amaryar.
Wace shi ne amaryar?
Babu ango. Ni ne angon kaina, ni ne a gurin. Babu wani wanda ya zo min a mazanin ango.
Akwai wanda ake batun cewa ka gayyato daga Kano kuma ya taho don saboda wannan bikin nakan, kuma akwai alamar kuna da kyakkyawan alaƙa da kai da shi. Ya magana take? Gaya mana.
Ni dai mutane biyu ne da na san na tafi Kano gidan babbana na haɗu da su, to iya wa'annan ne. Ni kuma kwamfan ba su ma san zan yi birthday ba dai he shekaran jiya da na status ɗin wannan ɗin da aibin da aka buga zan yi birthday suke tambaya na. Zan yi birthday ne, ban gaya musu ba, na ce wallahi kuwa dama na shirya birthday akan zan yi idan na dawo. To shine da na dawo shine na tada birthday, kusan sati na ma ya biyu da dawowa shine na tada birthday. To amma ni garanti babu wani wanda ya wakilce ni ko kuma ya biya min kuɗi ko kuma ya min wani wakilci zai zo ya min wai ango ko kuma wani abu a gurin face abokanai na shi. Ni iya abin da na sani kenan.
To lokacin da ka je Kano, menene alaƙar ka da su?
Ni lokacin da na je Kano ban san su ba, na haɗu ne da su a cikin Shoprite.
Ne ake yi, za a yi kiɗa, a yi rawa kawai a tashi. Wanda yake da kuɗi ya bashi contribute ya mishi sifire kamar yadda cikin shekara.
To me alaƙar ka da shi mai yin birthday ɗin?
Abokina ne da shi, amma aboki a social media muka haɗu da shi.
To amma me ya kai ka wurin to?
Ya kai ni gurin ne kawai na je gurin ne saboda ya gayyace ni birthday, ya ce min yana da birthday, shine ni kuma na je gurin saboda in taya shi murnar cikon shekara.
Eh to, amma kuma ai an ce an samu kuna rawa, kun sassaka kaya irin na mata da makamantansu. Me gaskiyar magana?
Eh to, gaskiyar lamari idan na ce ba a saka ba na yi ƙarya, amma wa'annan abokanansa ne suka saka, ba mu abokanansa na baya baya ba. Ka san abokan, akwai abokanansa na jini, akwai kuma abokanansa na social media. To na abokinsa ne na social media da muka haɗu da shi a Facebook. To ni ban saka kayan mata ba kuma bana saka, amma akwai abokanansa guda uku ne suka saka. Su ma ba wai full kayan mata ba ne, sun ɗanka kayan ne kawai kamar kayan asibiti lab coat hakan nan suka ɗaura akan asalin normal dressing ɗin da suke da shi, riga da wando.
Amma auren wa da wa aka ɗaura aure?
A yunkurin da muke yi na tabbatar da cewa mun tsabtace jihar Gombe daga hannun masu ayyukan da ba su da kyau da kuma ɓata gari. A rundunarmu jiya da daddare da misalin ƙarfe 10 ta kamo mutane 76, a cikinsu 59 maza, 17 mata. An kama su ne a Duwa Plaza inda suka je suna birthday na jinsi ɗaya. A kuma wannan wajen suna da niyan yin aure tsakanin jinsi mutane ɗaya, wato same-sex marriage. Bayan bincike, insha Allahu Rabbi, za mu gurfanar da su zuwa kotu inda za a tuhume su da ayyukan ɓata gari a Gombe, wanda gaskiya abu ne wanda is against the state. Insha Allahu Rabbi.
Wannan shine karon farko da
Wannan shine karo na farko muka kama irin wayannan a Gombe.
Ya kuka yi kuka san cewa za su yi auren jinsi?
A bayanan sirri muka samu akan cewa za su yi hakan.
To menene matakin gaba?
Mataki na gaba shine mu mun yi namu iyaka wanda kamawa ne, kuma za mu gurfanar da su a gaban hukuma, wanda kotu ita ne za ta hukuntar da su.
Menene kiran hukumar civil defense ga al'umma?
Wurin taimaka da bayanai.
Ina kira ga al'umma jihar Gombe, musamman iyaye, da koyaushe su san menene yaransu suke yi, su tabbatar da cewa su waye ne abokanayensu, ina suke zuwa, me kuma suke yi. Kuma ina ƙara kira ga mutanen Gombe da a koyaushe su riƙa ba mu bayanan sirri. Shi jami'in tsaro ba lalle ne yana nan ko a ina ba ne, ba aljani ba ne. Amma in an haɗa kai, in sun gaya mana abin da yake faruwa, za mu yi amfani da wannan Rahoto da suka ba mu, bayanan sirri, za mu tattara shi kuma za mu sarrafa shi, za mu yi amfani da shi yadda kuma za a samu cewa in Allah yarda ba wani barazana ga dukkan harkan tsaro ko kuma abubuwan da ba kyau a Gombe.
To dama an rufe gidajen rawa da sauransu, kuma Duwa Plaza nan yana daga cikin gidaje da ake rawa. Su a rufe ba ne ko kai abin yake?
Well, Duwa Plaza ba wajen rawa ba ne. Kaman shaguna ne ko kuma dai ba mu san me ya kai su suke wannan abubuwa a wajen ba, amma bincike zai nuna cewa amma wajen rawa ne kuma in Allah yarda za a ɗauki mataki a kai.
Ban taɓa yin wani taro ba he wannan.
Waye ya ɗauki nauyin wannan taron naku?
Ba wanda ya ɗauki wannan nauyin taron, ni na nemi kuɗi na, na biya komai da komai tukunna na shirya shi.
Nawa ka biya wurin?
Na biya guri 15,000.
Da me da me aka kawo a wurin kuma?
An kawo kek, an kawo su ɗan kayan drinks dai haka.
To wace ce amaryar?
Ango da tunda shine amaryar.
Wace shine amaryar?
Babu ango. Ni ne angon kaina, ni ne a gurin. Babu wani wanda ya zo min a mazanin ango.
Akwai wanda ake batun cewa ka gayyato daga Kano kuma ya taho don saboda wannan bikin nakan, kuma akwai alamar kuna da kyakkyawan alaƙa da kai da shi. Ya magana take, gaya mana.
Ni dai mutane biyu ne da na san na tafi Kano gidan babbana na haɗu da su, to iya wa'annan ne. Ni kuma compound ba su ma san zan yi birthday ba dai he shekaran jiya da na status ɗin wannan ɗin da aibin da aka buga zan yi birthday suke tambaya na. Zan yi birthday ne, ban gaya musu ba, na ce wallahi kuwa dama na shirya birthday akan zan yi idan na dawo. To shine da na dawo shine na tada birthday, kusan sati na ma ya biyu da dawowa shine na tada birthday. To amma ni garanti babu wani wanda ya wakilce ni ko kuma ya biya min kuɗi ko kuma ya min wani wakilci zai zo ya min wai ango ko kuma wani abu a gurin face abokanai na shi, ni iya abin da na sani kenan.
To lokacin da ka je Kano, menene alaƙar ka da su?
Ni lokacin da na je Kano ban san su ba, na haɗu ne da su a cikin Shoprite.
Ne ake yi. Za a yi kiɗa, a yi rawa kawai a tashi. Wanda yake da kuɗi ya bashi contribute ya mishi sifire kamar yadda cikin shekara.
To me alaƙar ka da shi mai yin birthday ɗin?
Abokina ne da shi, amma aboki a social media muka haɗu da shi.
To amma me ya kai ka wurin to?
Ya kai ni gurin ne kawai na je gurin ne saboda ya gayyace ni birthday, ya ce min yana da birthday, shine ni kuma na je gurin saboda in taya shi murnar cikon shekara.
Eh to amma kuma ai an ce an samu kuna rawa, kun sassaka kaya irin na mata da makamantansu, me gaskiyar magana?
Eh to, gaskiyar lamari idan na ce ba a saka ba na yi ƙarya, amma wa'annan abokanansa ne suka saka, ba mu abokanansa na baya baya ba. Ka san abokana, akwai abokanansa na jini ko kuma abokanansa na social media. To na abokinsa ne na social media da muka haɗu da shi a Facebook. To ni ban saka kayan mata ba kuma bana saka, amma akwai abokanansa guda uku ne suka saka. Su ma ba wai full kayan mata ba ne, sun ɗanka kayan ne kawai kamar kayan asibiti lab coat hakan nan suka ɗaura akan asalin normal dressing ɗin da suke da shi, riga da wando.
Amma auren wa da wa aka ɗaura aure?